Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihi rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an kori kamfanin Gwambawa Motors daga tashar gwamnati bayan goyon Pantami. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta ba kamfanonin motocin sufuri na Gombawa Motors sa'o'i 24 da ya fice daga tashar motoci na Ibrahim Hassan Dankwambo Mega Park. Wannan matakin na zuwa ne kwanaki 2 kacal bayan kamfanin ta bayyana goyon bayansa ga ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar PDP a zaɓen 2027, Farfesa Ali Isa Pantami. Takardar koran mai ɗauke da kwanan wata 25 ga watan Yunin 2026 yana ɗauke da sa hannun manajan daraktan kamfanin Principal Facilities Management Limited, wadda ke kula da Mega Park, wadda mallakar gwamnatin jihar ce. Sanarwar da aka aikewa kamfanin Gombawa Motors ta umarci kamfanin da ya fice daga harabar tashar sa'o'i 24 bayan karɓan tashar. Ta bayyana cewa kwamitin gudanarwa na Mega Park ya yanke bisa zargin kamfanin Gombawa da karya ka'idodin gudanar da ayyuka a tashar da kuma jawo koke-koke daga sauran masu harkar sufuri. An kuma aika kofin takardar zuwa kamfanin hanyoyin da sauran ababen more rayuwa ta jihar Gombe, rundunar 'yan sandan jihar Gombe, hukumar tsaron farin kaya DSS da hukumar tsaron Civil Defense ta Najeriya, wato NSCDC. Sai dai takardar korar ta ambaci goyon baya da kamfanin ya nuna wa Pantami ko wadda alaƙa siyasa ba. Maimakon haka, ta ce an ɗauki matakin ne saboda zargin karya dokokin gudanarwa da kuma koke-koke da sauran masu harkar sufuri suka gabatar. Mahukuntan Megapark sun dage cewa korar kamfanin ta samo asali ne daga zargin karya ka'idodin aiki, ba wai saboda matsayin siyasa ba. A nasu ɓangaren, shugaban Gombawa Motors, Alhaji Ibrahim Mustapha, ya yi kira ga membobin ƙungiyar da su marawa Farfesa Ali Isa Pantami baya, yana mai cewa goyon bayan ya samu amincewar sama da membobi 4,000 na ƙungiyar a faɗin jihar. Mustapha ya ce tun bayan ƙaddamar da Mega Park an riga an sauya wa masu harkar sufuri wuraren aiki, lamarin da ya hassada mu asarar kuɗaɗe masu yawa. Ya ce ƙungiyar ta kashe sama da naira miliyan 10 wajen gina tituna, ofisoshi da sauran kayayyakin aiki a ɗaya daga cikin tashoshi da aka ware musu, kafin daga bisani aka tashe su zuwa wani wuri, abin da ya sa ya kara musu asara masu yawa. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, babu wata sanarwa da gwamnatin jihar Kano kan zargin cewa an kore koran na da alaka da goyon bayan da kamfanin na nuna wa Pantami. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.